Assalamu alaikum. Duk mutumin da yake da matsala ta ƙanƙancewar gaba, ko da gabanka ya kasance ya yi rauni ya koma kamar lagwani, to ‘yan uwa, akwai matsaloli da suke haifuwa a tattare da mutum. Wani za ka ga da can gaban nasa yana da ƙarfi kamar yadda ya kamata, amma kuma daga baya zai zo ya rauni, zai zo ya kasance ba shi da ƙarfi. Hakika akwai matsaloli da suke wakana, wani yana samun ƙanƙancewar gaba ne ta dalilin matsala ta sanyi. Wani kuma yana samun matsala ta raunin gaba a dalili ta yawaita istimna'i da yake yi, ma'ana wasa da gabansa. Wannan matsala tana haifar da rauni sosai kuma tana kawo matsala ta yawan mantuwa, wanda wannan matsala ita ce da dama wadda take damun mutane. Wani kuma za ka ga iska ce take taɓa shi, idan aljana ta taɓa mutum ta aure shi, sai ya kasance ko da yaushe gabanka ya yi rauni. To hakika akwai dalilai masu tarin yawa da suke kawo raunin gaba. To ‘yan uwa, akwai sahihin magani bi iznillahi wanda duk ya zo wannan cibiya tamu mai albarka ta Bariki Herbal Medicine Center, wadda idan an baka wannan magani insha Allahu za ka rabu da wannan matsala ta ƙanƙancewar gaba. Hakika akwai wanda za ka ga sanyi ne ma ya tare musu yawa wanda yake haifar musu da wannan matsala. To insha Allahu ko da sanyi ne ya taɓa ka, akwai maganin da idan an baka ka sha, to insha Allahu za ka warke daga matsala ta raunin gaba kuma za ka samu lafiya bi iznillahi. Domin akwai lokacin da za ka ga matsalar iska ce take zuwa ta auri mutum ta sa masa wannan matsala. To ko da ita ma iskar ce, to insha Allahu akwai maganin da za ka samu waraka kuma za ka warke bi iznillahi daga wannan matsala insha Allahu. Don ƙarin bayani za ku iya neman mu ta lambar wayar mu. Assalamu alaikum.